Mutanen Najeriya, ku ɗauki al'amarin Maiduguri zama shine izina a wurinku. Kun dai ga me ya faru. Babu abin da gwamnatin tarayya ta tsinana wanda za a ce zai iya fitar da mutanen Maiduguri daga cikin wannan kangi. Daga labarai sai kalamai sai hotuna a gidajen rediyo da gidajen jarida. Bi ma'ana shine mutane ku yi makan ku tanadin ko ta kwana. Gwamnatin tarayya ba za ta yi muku tanadi ba. Tanadin gwamnatin tarayya shine ta ɗora muku haraji, ta sai jirage, ta sai gidaje, ta sai jiragen ruwa da na sama, ta sai motoci, ta yi alatu, ta kashe kuɗi. Wannan shine abin da gwamnati, in ko kana tunanin cewa gwamnatin tarayya tana tunaninka ko tana tunaninki ko tana tunaninku, to wallahi ku tashi daga dundumi ne kuke yi. Kun yi bacci mai nisa, kun yi nisan da ba ku iya jin kira, kuma wallahi kafin ku farka sai dai ku ji ku gagab a cikin kabari an rufe ku.
Matsalar ta wata ambaliya a maida ta abubuwa zai ana iya kasuwanci da ita. Noman rani ana iya noman rani da ita, ana iya aiki gina da wannan ruwan, wannan ruwan ana iya ayi kamun kifi da shi, wannan ruwan ana iya
Wato idan na fahimce ka, Dr. Musa Sule Sama, yanzu kenan ina ma kana ba da shawara ina ma da gwamnatin Najeriya ko ta jihar Borno za ta kawo ta fasaha ko wani tsari da ruwan da ke cikin Maiduguri za a zuƙe shi a ajiye shi domin a yi noman rani da shi ko a yi gine-gine da shi.
Kasashe masu arziki suna da wannan abu, suna da technology. Wannan ruwa ana iya shanye shi. In an shanye shi ana iya a yi wuta da shi, a yi wutar lantarki da shi. Ana iya a yi noman kifi da shi, ana iya a yi noman alkama ko shinkafa ko doya ko masara. Ana iya a maida shi ruwa ne wanda ɗan adam zai riƙa aiki ko a yi kiwon dabbobi da shi. Ruwa ne wanda ana iya a yi amfani da shi. Idan fita yawa ana iya a hydrogen, green hydrogen, a hudo energy, a hudo a bada wannan. Mai amma abubuwa ne wanda sai gwamnati ya tashi tsaye.
To Alhaji Mahdi, ka ji abin da shi Dr. Musa Sule yake magana cewa ina ma da a ce za a yi amfani da abin da ya faru a Maiduguri ɗin nan a mai da shi ya zama alheri ga gwamnatin Najeriya, hanyar samun kuɗi, a amfani da ruwan nan a janye shi a abin haka. Kana ganin wannan mai yiwuwa ne a Najeriya?
To ai gwamnatin da bata da tsari, yau idan primary school ɗaya ta roga za ta faɗa, in ka tambaya menene tsarin da ke akwai a ƙasa wanda ɗalibai ba za su rasa gurbin ilimi ba, babu wannan tsarin. Yau idan asibiti ya rogaje ya faɗi yanzu, ka tambaya menene tsarin gwamnatin tarayya game da lalacewar asibiti, babu wannan tsarin. Babu wani tsari a Najeriya. Tsarin da ke aiki yanzu a Najeriya shine tsari na haraji. Shi kamar idan ana so a sa haraji, cikin minti 15 an sa haraji. Yanzu misali, satin da ya wuce aka farka saboda hasada, saboda hasada ce, kamfanin banki na Opay ya fi dukkan manya-manyan bankuna mutane masu ajiya, kuma masu ajiya kuɗi na Opay wallahi talakawa ne akasarinsu. Sai Tinubu ya farka ya ce ya caji harajin ₦50 dukkan wani operating ɗin Opay wanda ya transfer ta kuɗi bai da ₦10,000. Kaga wannan haraji ne kusa akan mutum miliyan 45 aka wannan haraji.
Amma Dr. Mahadi Shehu, yanzu idan misali aka ce, idan da a ce gwamnatin tarayya ta ce duk wanda zai tura kuɗi ta Opay ɗin nan a ciri ₦50 ɗin nan a sanya shi a asusun bunƙasa muhalli, kana ganin misali shi ma ba za ku soki abin ba?
To ai zalunci ne. Ina sauran kuɗaɗen da ake samu na manyan-manyan kamfanoni? Ina kuɗaɗen da ake rantuwa da ƙasashen waje? Ka gama rancen kuɗi, ka gama kwashe kuɗi, ka gama handamar kuɗi, sai ka zo kuma ka zalunci talaka ka ce baka ₦50. ₦50 da baya gani, ya tara ₦50, ka sai jiragen hawa, ka sai motoci naka da na 'yan majalisa da na ministoci da na matanka da na 'ya'yanka, ka sai motoci kana ta hawa, kana gyaran gidaje, kana gyara gidajen baki. Irin haka ne za ku mutu ta ɗora mutane talaka wahala. Yanzu dai muna jira don Allah Tinubu ka ɗora mutanen Maiduguri haraji na ambaliya, don abin da ka kware kenan. Muna jira ka ba su dai miliyan, ka ba su ₦100 100, kowane ka ba shi ₦100 100 cikin wanda ambaliya ta shafa, to sai kuma ka koma ka ɗora mai haraji na cewa me yasa ka bari
ambaliya a naka lissafin, Mahadi Shehu, kamar kowane kuɗin da gwamnatin tarayya ta baiwa Borno shine kowane mutum a Borno da abin ya shafa zai samu ₦100 kenan, ₦100 kake magana dai ko?
Kowa ₦100 zai samu. Kowa.
Ya aka ka cimma wannan, ya ka samu wannan lissafin?
Ya ce ya ba da miliyan, ya ce ya ba da biliyan 3. Mutane miliyan 1 aka tabbatar cewa abin nan ya shafa. In ka buga lissafin sauƙi gare shi.
A baya bayan nan ma, kamar a baya bayan nan gwamnan jihar yana cewa mutum kimanin miliyan 2 ne.
To kuɗi sun koma miliyan naira 50 50 kenan. Kai mutumin Maiduguri, Bola Tinubu ya baka naira 50 50, ka je kai mashi addu'a ko a coci ko a masallaci, kai mai godiya cewa ka gode ya baka tukuicin ambaliyar ruwa.
To amma kuma ai akwai hukumar NEMA, ita ta ba da agajin gaggawa ta gwamnatin tarayya wadda shugaba Tinubu yake sanya ido kanta, tana can. Akwai SEMA, akwai North East Development Commission, hukumar bunƙasa yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Duk suna can, kamar ma na ji an ce ma ta raba buhun masara ko 200 ne ma a jihohin nan, duk dai domin ƙoƙarin rage raɗaɗin abubuwan.
Malam Zahardin, wanda ya rasa gida, ya rasa ofis, ya rasa shago, ya rasa sana'a, ya rasa maƙwabci, ya rasa mata, ya rasa ɗa, ya rasa ‘'yan uwa, shi ne kake zuwa ka ba ₦100? Sannan wa'annan hukumomin da kake magana, idan ka tara kuɗinsu gaba ɗaya na tsarin na kasafin kuɗi na wannan shekarar, bai kai 1/300 na kuɗin da ake kashewa a fadar gwamnatin tarayya ba, bai kai 1/400 na hidimar da ake ma 'yan majalisa ba, bai kai 1/400 na kuɗin da ake kashewa ba a kan tsari ba. Saboda haka wa'annan hotuna ne. Mai kashe kuɗin Najeriya Bola Tinubu, mai sarrafa kuɗin Najeriya Bola Tinubu. Wa'annan hukumomi inda gaske ne, ya kamata a ce yau jirgi 100 ke sauka a ina? A Maiduguri, dami da abinci da faffe. Don yanzu in ka ba mutum masara, ya za a iya dafa ta? In ka ba shi shinkafa, da me zai dafa ta? Ba gida, ba muhalli, ba ruwa, ba wuta, ba komi. Kamata ya a ɗauki jiragen nan da aka anshi kuɗin mu ake kashewa, da an aka saya da kuɗin mu, a yi ta jigilar abinci, a ɗauki mutane daga Yobe, daga Bauchi, daga Gombe, a riƙa dafa abinci, ana ɗaukar jirgi ana zuwa ana kai mutane. Ba gata ba ne ba, dukiyar mutane ce, kuɗin mutane ne, kuma 'yan ƙasa ne, ba wata alfarma a ciki.
Mu ɗan adam, zamantakewa mu da muhalli, muna baban mu zaman lahiya da muhalli, muna wasu abubuwa wanda suke kawo muhalli, ba mu kaɗai ba, akwai ƙasashe masu hannu da shuni, manyan ƙasashe suna wasu abubuwa wanda suna aiki da suna producing greenhouse gas, kamar da wasu abubuwa da muke, akwai wasu ɗumamai da muke saki. To wannan ɗumaman da muke saki sun kai inda yanzu mun saki da yawa, kuma abubuwan da ya kamata mu yi mu rage wannan ɗumamai ba a yin su ƙwarai. Kuma aka komo nan ƙasashe kamar namu, kullum mu cikin rikici muke da muhalli, ba zamantakewar mu da muhalli ba ta da kyau. Yadda mutane suke a waye gari sai mutum ya yi gina bisa hanyar ruwa, ko mutum in hanyar ruwa ce an sani ta uwaye da kakanni, sai a nemi wani abu a yi wata kwaskwarima a yi gida ko a yi katanga wurin. Da ruwa ya taho da awon ga matsala sauyin yanayi ta zo, sai ruwa ya bi hanyar shi. Na biyu, mutane akwai wanda an kore su da jima, kamar garin Yamai da garin Maraɗi ma akwai wanda an kore su, an ba su hilaye. Mutane sai su yi taurin kai, akwai cin hanci da rashawa, sai su ce su komo wannan wurin a ba su kuɗi, sai su sai da wancan wurin su komo nan wurin. Kenan su suka ma kansu wannan matsala. Hasali ma wanda ke cikin gurbin ruwa ko bisa hanyar ruwa. Bancin shi akwai tsafta, ba mu tsaftace muhallin mu. Sai a waye gari kawai ka iske can leda ce aka yadda, ka iske can wurin wani tsohon abu ne, duk mun cushe ƙasa. In ruwa ya zo bai shiga cikin ƙasa, sai ya tsaya nan ƙofar gida ya wuce. Ko kuma ka ga makwabci ya kawo wata taya ya aza ƙofar gidan shi, ko wani icce, ko shi da yake mai kuɗi ne zai kawo wani ƙasa ya zuba, ko wata abubuwa da wasu ƙofar gidan shi.